Eh, nishaɗin kowa, shirin yau da gobe, nishaɗin kowa, tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Brown Kurmi kashi na 29. Benza bai yi barci daren ranar ba, duk ƙofa yana ci gaba da bincike har gari ya waye. Bayan sun yi sallar asuba, kafin kowa ya tashi, Zahra ce ta fara tashi, ta fara taya ma'aikatan gidan aiki, suka gyara tsaf, girki ma suka shiga kicin tare kamar yadda suka yi jiya, ta taya su da wasu abubuwa. Misalin ƙarfe 9 kowa ya yi wanka kuma breakfast ya zama ready. Haidar ne ya fara zama kan dining yana ƙoƙarin serving kansa. Dija na dariya ta ce, "Food master, madam, wannan mijin naki ba zai taɓa canzawa ba." Zita ta ce, "To kuma dai kar a sa mana ido da yawa, a bar min miji ya sarara ya dumurmur. Na fi son ga yana kumatu ina wasa da shi." Dukansu suka kyalkyale da dariya. Yaran na fitowa duka suka bi su suna gaishe su, sannan suka zauna su ma Zita ta zuba musu abinci. Suna cikin ci, Zahara ta kalli Dija tana faɗin, "Za ki raka ni mu ɗan je shopping yau, ina so in yi wa Snor siyayya." Dija ta ce, "Oh, to ba sai mu je duka ba har da yallaɓai?" Zita ta ce, "A'a, ni fa zama zan yau mu sha soyayya da mijina." Tana faɗa suka yi wa juna sigina ita da Haidar. Faruk ya ce, "Tsuntsayen soyayya, ni ma dai na kusa yin zuciya, ko wannan bizin ɗin ce ku bani sadakarta." Dija ta harare shi tana, "Sadaka ko? Kai ka fi kowa sanin na fi ƙarfin sadaka ai." Bayan sun gama hakan kuwa aka yi, Zahara ta ja Dija suka tafi shopping, Zita da su Faruk suka tsaya gyaran gida da shirye-shiryen birthday. Su Dija na fita, Ammar da Faruk suka tafi airport suka ɗauko ma, Zita kuma da sauran yaran suka fara decoration ɗin gidan suna gyarawa. Bayan sun gama suka je suka haɗa snacks da duk abubuwan da za a ci. Sun ƙara gyara gidan yayi kyau sosai kuma ya tsaru. Zahra kuwa sai ƙara jan Dija take suna ƙara kutsawa daga siyan wannan sai siyan wancan. Sai da dare ya fara kafin suka koma. Kuma ko da suka koma ba a barta ta shiga ɓangaren da za a yi shagalin ba, domin a babban falon gidan za a yi, sai ɗayan falon suka zauna duka. Can sai ga Benza da budurwarsa sun shigo, sunanta Suna. 'Yar Australia ce kuma ita ma Kirista ce. Hannun su riƙe da juna suka shiga suna dariya, ta gaisa da su duka cikin wasa da dariya. Benza ya ce, "Yau mun yi baƙuwa, a nan za ta kwana." Zita ta ce, "Masha Allah, welcome ƙawata. Amma sai kaya a hankali fa, saboda abokina baya wasa da mata." Ta faɗa tana nuna Faruk da ido. Shi kwa dariya ya ce, "Ai da yake faɗa masa, in yayi wasa ƙwace ta zan yi, domin ta yi kalata, wannan kalata ce." Na aka yi wasa aka yi dariya suka ci abinci har lokacin ba a nuna wa Dija ma ba. Sun je kowa ya kwanta, ƙarfe 12 na yi dukka suka tashi. Zinta da Zahara suka je ɗakinta suka fara knocking. A tsorace ta buɗe tana, "Subhanallah, me ya faru? Waye ba lafiya? Ku faɗa min." Ba su ce mata komai ba, kawai suka ja ta. Tana, "Don Allah ku faɗa min lafiya?" Ganin yadda wutar gidan ta ɗauke, take hakan ya sa ta ƙara tsorata. Riƙe ta suka yi suka shigar da ita falo, suna shiga aka kunna wutar. Gaba ɗaya ta rikice yadda ta ga ɗakin komai ƙyale-ƙyale ya sha ado da happy birthday Dija Gama. Rufe idanunta dai da hannunta, ta rasa yadda za ta yi. Ta buɗe kuma ta je ta gudu ta rungume ma tana hawaye. Fara tafiya suka yi suna mata happy birthday, ma ta riƙe mata hannu suka yanka kek. Ma ta fara bawa kafin ta bawa yaran sannan ta biyo manya. Benza da Sona ne suka fara shiga fili suka sha rawa sosai. Zenta ma ba a bawa rawa kunya, haka ta ajiye Aiza gefe, ita da Haidar suka shiga suka sha rawa. Daga ƙarshe Zahara ta dakatar da su ta ce Dija ta je ta sa kaya. Bayan ta sa kaya suka fara game, aka ajiye takardu, yara za su ɗauka duk topic ɗin da suka ɗauko za su yi magana a kai. Za a fara kenan, Benza ya ce wa Sona ta zauna, shi kuma ya wuce ɗaki ya nufi system ɗinsa. Isha ne ya fara ɗauka. Yana buɗewa ya ce, "Forgiveness. Happy birthday mama, wish you long life and" Kafin ya ƙarasa ta rungume shi tana kuka, a cikin zuciyarta ji take ya fama mata taban iyayenta.
Da Khalil ya ga ta fara kuka ya ce, "Haba Dija, ki ƙarfafa zuciyarki mana." Matar rungume ta tana share mata hawaye. "Ki daina kuka, kin ji? Kada ki manta ke jarumar mata ce. Kin rayu a lokaci mai matuƙar wuya. Kin riƙe numfashinki a lokacin da yake ƙoƙarin suɓuce miki. Kin yi murmushi a lokacin da hawaye yake zuba a idanunki. Kuma kin tashi a lokacin da kika faɗi. Yanzu lokacin ci gaba da tafiya ne ba tare da tsayawa ba." Ammar ya ce, "Happy birthday, Bezin. Allah ya ƙara yi wa rayuwa albarka, ya ƙara arziki da lafiya. Kuma Allah ya kawo miji na gari ko da ni ne." Yana faɗa suka fara dariya. Dida kuwa ta kalla masa harara. Faruk ya ce, "Ko da ni ne dai. Wannan ai kalata ce ba taka ba." Zita ce ta katse su da faɗin, "Sai mun darje dukkan ku bai mana ba." Ci gaba da wishing ɗinta suka yi, suka ba ta gift, sun ci sun sha kuma sun sha ruwa sosai. Washe gari suna zaune bayan sun gama breakfast, Dija take cewa Khalil, "Ina so in je Mexico ga iyayena." Tsabar farin ciki sai da murmushi ya bayyana a fuskar Khalil ya ce, "Da gaske?" Ta gyaɗa masa kai alamar e. Khalil ya ce, "Amma ko na ji daɗi sosai. Kin ga in za mu wuce, za mu iya zuwa can duka mu raka ki." Dija ta ce, "Eh, duk yadda kuka ce." Jawabin Faruk ne ya katse su ganin abin da ake magana a kai a TV. "Wannan kush ɗin fa ya fara zama annoba a duniya. Gaba ɗaya kusan kowace ƙasa ya bazu yanzu." Zahra ta ce, "Kamar ya? To menene kush ɗin?" Faruk ya yi dariya kafin ya ce, "Kaji 'yar guntuwa 'yar ƙauye. Kush wani drugs ne yanzu yawancin matasa daga shekara 18 zuwa 25 suka fi ta'ammali da shi. And yana da problem sosai." Haidar ce, "Ƙwarai ma kuwa, magani ne mai illa sosai. Yana illatar da ƙoda, yana sa hawan jini da sauran manya-manyan cututtuka." Zara ta buɗe baki tana, "A lallai wannan masifa ce mai girma. Akwai buƙatar a ɗau mataki a kai sosai, musamman jami'an tsaro. Wannan aiki ne a gare su domin yin ƙoƙari wajen tabbatar da daƙilewar hakan." Khalil ya ce, "Kar ku manta yau ne ranar ƙarshe sanarwar da muka fidda na tallafin wannan shekarar. Akwai buƙatar mu fara duba saƙonnin mutane domin dubawa inda suka cancanta ko da zuwa dare ne." Dija ta ce, "Eh, zai fi gaskiya zuwa daren ma." Daga ɓangaren su Zaid kuwa, Huda kwance take raɗe-raɗe suna tattafka baɗalarsu. Zaid ya shiga ɗakin da sauri, bai yi tunanin mutumin nata na ciki ba. Yana ganin su wani takaici ya tokare a zuciyar shi, ke kamar ya je ya fisge ya masa duka. Amma ina, ba dama, da ya je zai iya jawo kanshi masifar da ba zai iya ɗauka ba a gun Huda. Har zai fita ta ƙwalla masa kira. "Zaid, wait." Ta tashi a yadda take tsirara cikin najasa, ta ƙarasa gabansa ta ɗauki hannunsa ta sa a cikinta. "Ya kamata ka fara shiri fa, domin jiya na je hospital na karɓo scanning ɗin da na yi, kuma an tabbatar min da cewa ina da ciki." Shafa hannun nasu take a cikin ta ci gaba da magana. "Kaga aikin mazaje ko? Shi yasa na ce ma tun da kai ka kasa, gwanda a ba wasu dama, and kuma kaga result." Cikin tsawa ya furta, "Stop!" Yana dakatar da ita da hannun shi. Kafin ya ce, "Na barki kina abin da kike so. Kar kuma hakan ya zama lagon da zaki tunanin zaki iya faɗa min komai ki min komai. Ina jure abubuwan nan naki da dalilai ne fa. So please kar ki kai ni bango." Yana ƙarasa faɗa ya fisge hannun shi ya fice cikin sauri rai ɓaci. Yana fita ita kuwa ko a jikinta tsaki ta yi, sannan ta koma ta ci gaba da abin da ke gabanta. Shi kuwa ya tafi ofis yana sauri domin an tabbatar masa da cewa kush ɗin da ya yi safara sun isa. Isha na zaune gefen Benza ya yi shiru, hannunsa na baki, kansa a karkace. Dija ta kalle shi ta ce, "Friend, yau ba wasa ne kuma ba za ka kula ni ba?" Bai ce mata komai ba. Ta miƙa masa hannu, shi ma ya miƙa mata nasa, ɗaga shi ta gaba ɗaya ta zaunar da shi kusa da ita kafin ta ce, "Me kake so?" Ya girgiza mata kai alamar ba komai. "Alright, to ka rufe idanunka mu yi wasa." Ya rufe idanunsa ya buɗe suna wasa da hannayensu. Sauran kuma suna ta hira a falo ya cika da hayaniya, kowa suna yin nasu. Gashi shi kuma Isha babu abin da ya tsana irin hayaniya. Tsayawa ya da wasan ya ɓata rai. Dija ta ce, "What wrong?" Ya rufe idanunsa gam yana ƙamewa ba tare da ko motsawa ba. Jin surutan nasu yake har cikin ransa, da ya kasa haƙuri ya sa hannuwansa a kunne yana sakin wata gigitacciyar ƙara. Jikinsa bandarwa babu abin da yake Nan take fatar jikinsa ya canza kala, ya yi jajir. Jin sautin ihunsa ya sa dukka suka koma gare shi, cike da mamaki da tunanin me ya faru. Benza ya ce, "Isha, stop, I say stop." Yana faɗa kamar yana ƙara tunzura shi, ƙarshe ma ya bige masa hannunsa a jikinsa. Yana ci gaba da ƙara cikin wani yanayi. Dida ta ƙara binsa ta riƙo mishi hannu tana sakin numfashi a hankali. Can shi ma sai ya fara har ya yi shiru da ƙarar. Yana yin shiru da gudu ya shige ɗaki ya turo ƙofa. Zita ta ce, "Yaron nan fa yana buƙatar kulawa sosai fa." Zahara ta ce, "Gaskiya, dan na lura yanayin nashi ba mai son mutane ba ne, kuma baya son hayaniya. So Nur, Anita, Anushka, ku kiyaye, a dinga magana cikin nutsuwa, kuma kuna jan shi wasa cikin ku." "Insha Allah mom," dukkan suka faɗa. Kin buɗe ƙofar yayi duk bugawar da suka yi. Ƙarshe Dida ta ce kowa ya je ya zauna, za ta yi magana da shi. Windon ɗakin da ke ta waje ta bi ta sa fuskar ta ciki tana kiran sunan shi a hankali. "Isha, Isha, Isha." Kamar ba zai juya ya kalle ta ba, sai kuma ya ɗaga kai yana juyawa a hankali. Hannayenta ta sa a fuska tana wasa da fuskar dodon wasa tana dariya. Shi ma bai san lokacin da ya fara dariya ba, ya ƙarasa daidai cikin windon shi ma ya mai da fuskar shi yadda ta mai da tata, suna kallon juna suna dariya. Kusan minti 3 suna haka kafin Dida ta da dogon numfashi shi ma ɗin ya ja. Ta ce, "Oya, smile, handsome guy." Washe bakin sai yana binta da kallo. Dida ta ce, "Good boy." Sai kuma ta shagwabe fuska ta ci gaba da magana. "Yanzu aka buɗe mun in shigo sai mu ci abinci mu ci gaba da wasan mu." Ya girgiza kai alamar e. Ta ce, "Yawwa, tun buɗe mun friend." Tashi ya je ya buɗe mata, yana buɗewa ya ɓuya a bayan ƙofar. Ya irin ƙarar nan wai zai razanar da ita. Pretending ta yi ta razana don ya ji daɗi kawai. Aiko ya ƙara sheƙewa da dariya. Jan shi ta yi ta zauna da shi akan gado kafin ta ce, "To, ka jira ni, yanzu zan dawo." Ya girgiza kai, fita ta yi ta je kicin ta ɗebo musu abinci sannan ta koma ɗakin. A baki take bashi, shi ma ya ci sai ya bata a bakin. Yana bata ta tafa masa suna dariya. Bayan sun gama ci ta yi masa wanka ta canza masa kaya, daidai lokacin shan maganinsa ya yi ta bashi. Yana sha ko ya yi barci. Bayan ta koma falo, Benza ke sanar mata lokacin shan maganinsa ya yi. Ita ta ce masa ai ta riga ta bashi har ma ya yi barci. Daɗi Benza ya ji sosai yana faɗin, "Thank you ma." Dija ta ce, "Anytime." Tana zama Nur da su Anita suka taho da sauri suna kallonta ita da Zahara. Nur ya ce, "Mom, me yake damun shi? Me yasa kuka ce mu yi shiru?" Zahara ta ce, "Ba shi da lafiya ne, cuta ce wacce take hana mutane mu'amala da mutane yadda ya dace. Wasu ba sa ma iya zama cikin mutane, sun fi son su ta zama su kaɗai. Wasu ba sa son magana da hayaniya. Yanayinsu dai yawanci za ku gansu a takure kamar yadda Isha yake." Anita ta ce, "To shikenan, ba zai ji sauƙi ba ya dawo kamar mu?" Zita ta ce, "Batun sauƙi gaskiya yana da wahala, sai dai kawai a ɗora shi akan magani domin kiyaye lafiyarsa da bashi kulawa ta musamman. And kuma akwai abun mamaki da ke faruwa da irin waɗannan masu lalura. Yawancinsu suna da baiwa ta daban." Anushka ta ce, "To me suka fi so tunda an ce ba sa son hayaniya?" Nan Dija ta yi magana ta ce, "Ba a so ana kyamatar su, hakan ma sam ba shi da kyau, domin hakan daga Ubangiji ne, sannan suna ƙoƙarin rayuwa da yanayinsu, wanda hakan abu ne mai kyau, shi yasa ba a so ana musu kallon ƙasƙanci ko wani naƙasu, kuma suna iya magance matsalolin da lafiyayyun mutane ma ba sa iyawa. Za su iya ƙirƙirar abin da zato bai taɓa zata ba, na ban mamaki, domin tunaninsu na musamman ne ba irin na kowa ba, wanda hakan har wasunsu sukan iya zama masu ƙarfafa gwiwa ga al'umma da furucinsu. Misali kamar Elon Musk ma da ya kasance mai kuɗin duniya da muka haɗa partnership da shi na Five Star, kuma yana da yaro ma mai fama da lalurar. Kun ga kenan sukan iya zama komai har abin da ba a hasashe ma. Don haka yanayinsu abin a ce za a tausaya musu ne don yanayin da Allah ya yi su. Suna so ana mu'amala da su kamar kowa, a ja su a jiki, kada a tsangwame su, kuma kada a ƙyamace su. A nuna musu soyayya da cewa su ma kamar kowa suke.
A kowanne yanayi da Ubangiji ya halicci mutum, kada ya yi tunanin cewa ba zai iya mai da mafarkinsa gaskiya ba. Tun daga misalin wani professor, yana yaro ya yi fama da lalurar, sai da ya shekara 11 kafin ya fara iya magana. Rubutu kuwa sai da ya shekara 15, kuma duk da hakan bai sa shi ko iyayensa sun karaya ba. Sun ɗauke shi tamkar yadda kowanne mutum yake. Sun jajirce, sun tsaya masa, ya rayu kamar kowa, wanda a ƙarshe gashi ya shiga sahun manyan professor. Wannan shine rayuwa. Kuma akwai doctors sosai masu ɗauke da lalurar, sannan ba sa ƙarya. Yana da matuƙar wahala a gare su su yi ƙarya. Komai nasu a buɗe yake, gaskiya da gaskiya. Anita ta ce, "Thank you, aunty. Ni kam daga yau ya zama abokina, kuma ba zan dinga masa abin da baya so ba." Anushka da Nurma suka haɗa baki da faɗin, "Insha Allah." Da dare gaba ɗaya Five Star sun haɗu suna duba bayanan masu neman jari da suka turo. Wani jawabi ne ya tafi da hankalin Dija, yadda wata matashiya 'yar kasuwa ta tsara yadda za ta iya sarrafa jarin 6,000 ta hanyar yin alawan madara da gullisuwa. Madara gwangwani uku ₦2,100, suga gwangwani ɗaya 400, man gyaɗa gwangwani biyu 800, leda fakejin 400, flavor 200, robar sawa 500, coal ko kerosene 600. Dija ta yi mamaki sosai ganin yadda mace matashiyar budurwa ta yi ƙoƙarin sarrafa ƙaramin kuɗi haka cikin ƙaramin lokaci. Ta ce, "Hi guys, kun ga abin da na gani kuwa? Wata kawai 5K take buƙata domin yin jari." Faruk ya ce, "Yes, ni ma dai na yi mamaki. Yanzu nake dubawa, hakan kuma mai yiwuwa ne?" To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan zamu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa tashar al'umma.